A idan baka amince ba, sai ka tafi wani wurin. Amma gaskiya ka'idar mu kenan da muke da shi a asibitin mu, sai dai a yi haƙuri da wannan.
To, Allah shi kyauta.
Yawwa. Sannan kuma ya yi magana akan cewa wani ya zo yana ta neman abu.
Abubuwa,
Yawa, gaskiya mafi yawanci harkan matsalan juna biyu ba abu ne na rana ɗaya ko rana biyu.
To, da za a ce yanzu yanzu an yi
Harka ne na haƙuri, ba yanzu yanzu ba ne ba. Yanzu in namiji ne ke da matsalan, babu yanda za a ranar da ya je a ranar a ce har an gano menene matsalar, har an samu waraka.
samu waraka.
Abu ne na mugun haƙuri, kuma wani lokaci ma za a yi komai da komai, na ce maka ba lallai a gano ba. Sai da juriya. Kada kuma harkar mu nan da mu ma asibitocin namu suke, muna manage ne da abin da muke da shi. Kai ma ba yanda ka so kenan ba. Saboda haka dan Allah, idan mutum ya zo babban asibiti kamar Shika, akwai wahala, amma ka yi haƙuri. In Allah ya sa aka yi haƙuri, insha Allah za a cimma gashi.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya.
Umma Nagoyi ta ce asibitin da ɗauke ta tambayi a inda kike. Ya, ita Umma Nagoyi ba ta ce asibitin da kike. To, kina asibitin Shika ne ko?
Ƙwarai.
Yawwa. To, sai Murja Jushi wacce ta ce an yi mata allurar tsarin iyali. Kin ji magana ta ai.
Eh, na ji.
Har ta ce to kamar na wata 3 ne ko?
Eh.
Daga baya sai ta bata koma yi ba. Sai da ta yi wata 9 ne ko? To, daga nan kuma sai ta fara ganin kamar tsallaken al'ada ne ta ce ko?
A jinin ne ya ragu ta ce.
Yawwa.
To, Malama Murja, na farko wannan tambayan zai wahala in iya baki ansa kaɗan.
A buɗe, sai ke da ita ƙila.
Saboda yawwa, akwai abubuwa da yawa da za su iya saka ki samu wannan matsala.
To.
Kila ban san shekarun ki ba. Saboda ka manta mai maganan cewa shekaru yana da tasiri sosai akan matantakan mace. To, yanzu wanda aka yi ma alluran a lokacin tana shekara 35, tasirin shi a jikinta zai daban da wanda a ce ta yi allura tana shekara 18. Kina da wani matsalan ne aka baki alluran nan?
To.
Alluran nan guda nawa aka yi miki sannan kika zo kika daina?
Shi ma wannan dogon bincike.
Dogon bincike ne sosai. Sannan kuma ya kamata mutane muna saka alakanta matsalolin al'ada da samun juna biyu ga tazaran iyali idan tun ba idan ka je asibiti ba. Amma mafi yawanci gaskiya gurguwan fahimta muke mata. Abin da mace ya kamata ta gane shine ko ba ta sha komai ba, harkar yau da gobe al'adanta yana iya yi wasa. Wata ma stress ne, me ake cewa damuwar zuci.
Damuwa.
Yawwa, damuwar zuci, sai ta ga kawai al'ada ya fara mata wasa. Wata kuma ba damuwar zuci bane ba, ko babu matsala kwata kwata kwata, a ce ana saduwa a yanda ya kamata, a kowane wata yiwuwar mace ta samu ciki, a ce komai an yi shi yanda ya kamata, a cikin mata 10, mata biyu zuwa uku ne za su samu juna biyu. Ashe za ki iya ki komai yadda ya kamata, ki wata 3, 4, 5 baki samu juna biyu. To matsalan saboda ta yi wani allura a da can ko an bata wani ƙwaya, sai ta ce ai ƙwaya ne. Mu mun yi ƙaurin suna da wannan, amma gaskiya bai kamata mu mata irin wannan fahimtar ba.
wajen wannan.
Ba na ce akwai wanda ba za su iya kawo matsaloli ba ne ba, amma shi yasa ake so kai magana da ƙwararru, sai a tance maka, a faifaye maka.
wanda suka san Alhamdulillah. To, Halima Falladan ta ce ciki bayan mahaifa. Ta, ni ban ma taɓa jin wannan ba, to yau dai gashi. Ciki
Malama Halima uwata, na ji daɗin wannan tambayan sosai. Abin da ya sa kuwa shine matsalan rashin haihuwa yana da alaƙa sosai da ciki bayan mahaifa. Idan aka ci ciki bayan mahaifa, abin take nufi, ai mun ce ga mahaifa, ga bututu, ga kuma kwai. Su ne gaba ɗaya matantakan mace. To cikin ya zama ba a cikin mahaifa ba. Wato ko a bututun ko a kwan ko ma a waje da wannan. Duk cikin da ba a cikin mahaifa bane ba shi ake ce ma wato ectopic pregnancy. To kuma abin da ya sa ni daɗin wannan tambaya tata shine yana da alaƙa sosai da rashin samun haihuwa. Ƙwayoyin cutar nan da muka ce wato infection da suke iya kawo rashin haihuwa suna iya sassa ko da an samu juna biyu sai ya je ya zama ectopic, wato ciki a wajen mahaifa. Saboda wani abu ba kuma ke kawowa damejin nan ne da ya yi ma bututun da mahaifa.
Tun farko.
Ci idan maniyyi ya haɗu da kwai a wurin da aka yi kwan, ya kamata ya biyo ta bututu ne ya zo har ya gangaro ya zauna a cikin mahaifa. To amma saboda ƙwayoyin cutar ne sai bututun ya samu dameji, sai ya makale a wurin. Shi kuma an riga an yi ɗa, shi kuma ɗa zai ta hayayyafa, ya ta hayayyafa, yana ƙara girma. To shi ake ce ma ectopic. Yana girma, yana girma, ta fara ciwon ciki, ta fara zuban jini. Idan ba hankali ba ma ta zo mana a sume, jini ya kume a cikin ta da yawa. In fact, a cikin abubuwan da ke kawo mutuwan mata a lokacin da suke da ciki wata 3 zuwa har zuwa wata 3, ectopic yana shine yafi kowa Kamari yake kawo mata su mutu, ectopic.
Kowanne ƙamari. Saboda sa zuwa a bincika.
tun ba a irin wuraren Ba sa zuwa da wuri. Su a Turai can Kina ganin kin yi ɓatan wata, zaki je ki yi hoto. Hoton farkon nan zai nuna a cikin nan a cikin mahaifa yake, babu matsala. Hoto na farkon nan idan cikin a waje mahaifa yake, zai ce ciki ba a waje mahaifa ne, a san me za a yi. To mu matsalar mafi yawanci ba za su zo ba sai ma suna yamma ga lahira. To banda wannan, shi kuma wannan ectopic ɗin shi ma yana iya kawo rashin haihuwa gaba. Saboda a lokacin da ya girma, ya girma, ya girma ɗin nan, ta fara zuban jini. Wannan zuban jinin yana iya ya damejin hanyar yadda ya fi haka. Ta zo daga baya kuma sai a yi ta neman juna biyu ba a samu.
To Allah shi kyauta.
Amin ya.
Mai sauraro, duka duka a nan za mu tattare mu jalin zamu wannan shiri na Lafiya Ta Fi Dukiya, kamar yadda kuka ji mu da Dr. Fatima Aminu Muhammad Mahmud, ya haƙuri. Da fatan muka sake gayyata ki wani lokaci za ki sake dawowa. Muna godiya da fatan alhairi a madadin wanda ya sada da ku, Suleiman Abdulsalam. Naku Mustapha Ibrahim ke muku fata alhairi. Allah ya samu lafiya. Amin.